Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
To shi kaiwa. Bare shi. Bare shi race. Kamare shi. Ni bare ni bare ni to dan uwarka.
Faruk, shawarar da nake so in baka, wannan yarinyar ka rabu da ita. Don wallahi soyayya da ita ba alkhairi bane kwata-kwata. Ka haƙura ka fawwala wa Allah ikonsa kawai.
Nasir kenan. Me yasa kake bani wannan shawarar? Ka san irin san da nake ma Husna kuwa? Idan ka ce in rabu da ita, ya zan yi da san da nake mata kuma? Kai ka san yadda so yake. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba.
Faruk, shawarar da nake ji maka ko kuma matsalar da nake ji maka, ka san yan uwanta ba imani da su ba, ba su ɗauran mutum a bakin komai ba. Tsoro na Allah, tsoro na Annabi, kar su je su yi maka lahanin da za su cutar da kai.
Ka san abin da ke so da kai? Da rayuwa da mutuwa a hannun Allah suke. Raina kuma a hannun Allah yake. Babu wanda ya sai ya ɗauki raina sai lokacin da Allah ya ga damar ɗaukar raina sannan zai ɗauki raina. Ka gane? Sannan ko ba zan zama mijin Husna ba, a rayuwata ina so in zama mata wata katanga wadda insha Allah ina fatan zan iya kare mata abubuwan da suke nema su same ta akan wayannan azzalumai.
Aba Alhaji, jiran kafa muke tun ɗazu ka tsayar da mu. Aba, baban yi da kai.
Malam, ba magana bace ta kuɗi? Minti nawa ne? To ga mu nan za mu tau ba mu yan mintuna gare.
Na gode sosai. Na gode.
Yauwa kai yaran nan ya kana zo mana Audu. Audu. Ya ka zo nan. Zo. Ai ni na ji daɗin ganin ka. Tun ɗazu nake zaune a nan nake tambayar ina ka shiga. Ai yanzu nan na dawo daga asibiti. Kaga takardar ma ina na sa takardar ne da likita ya rubuto abin da za a ɓatar. Ko ba ka ji na ne?
Ina jin ka.
Eh. Ka ganta? Ga takardar asibitin kuma na ga alamar magani 8 likitan ya ce za a nemo.
Gaskiya ni ka riga ka san fa baba fa ba zan ɓoye ma ba fa, ba ƙarya zan ma ba. Ni okay, sorry. Ni fa baba ka riga ka san fa gaskiya ba ƙarya zan ma ba, ba citta a hannuna, ba ƙarfe a gona yanzu.
Menene kuma citta, Audu?
To citta kuɗi kenan, shine citta. An kaji an ce ƙarfe ko citta kuɗi kenan ai.
Wai kai Audu, sai yaushe za ka girma ka san ka zama cikakken mutum ne wanda yake neman albarkar iyayensa kamar yadda kowa yake nema?
To kai ma baba yaushe za ka daina wahalar da kanka akan dole sai ka shiga abin da ba ruwanka? Duk inda ne renon wayo fa ake, ba na son kallo fa, ba na son dariya, sai in ga ana kallo na ana ka san kuma yanzu mutane yanzu ɗaiɗaiku ne suke yi wa Allah ragoye ga mutane baba ana rena ma wayo, shi yasa kawai.
Audu, Audu, ka san da wanda kake magana kuwa?
Baba, har abada fa ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryar mutum ta ƙare. Yawwa. Kuma baba fa kada fa ka manta fa, idan fa kai mun baki fa ka lalata ni, kai za a zaga, haka zalika kuma in ka sa mun albarka kai za a yaba. Kana lalata ni za a ce kaga ɗan gidan wancan ko? Yawwa.
Ina Audu, kuɗi dai na magani ba za ka biya ba kenan ko?
To ɓoye ma zan a lalata ni duk inda na wuce za a ce ga ɗan gidan lalatacce can.
Ba
To na gaya ma ni ina da kuɗi ne.
zo nan, zo nan, kana ina? Ka ɓoye zo nan. Ni ba zan ma baki ba, ba zan maka baki ba, amma dai ina tabbatar maka da cewa za ka ci buhun uba ka wallahi.
Yanzu wannan kashin a ƙofa wanda zai wanzu baban ruwa.
Dama kai nake nema.
Yayi Jago, haɗuwa ta da kai ba alheri ba ne ba. Ka tsaya ka saurare ni ka ji. Ni ba so nake in cutar da ƙanwarka ba, santa nake tsakani da Allah. Burina in auri ƙanwarka kuma in zauna da ita zama na amana. Ba wai burina in cutar da ita ba. Dan Allah dan Annabi, kar ka cutar da ni akan wannan maganar.
Ka kwantar da hankalinka ɗan saurayi. Dama rashin fahimta ne ya shiga tsakanina da kai. Ban fahimci me kake nufi ba, amma sai yanzu na gane. Kuma irin ka ne mijin da nake so ƙanwata ta samu, wanda in har ta samu to haƙiƙa ta dace da shi. Abin nake so da kai, ina so ka riƙe ƙanwata da amana. Domin a duniya ina son farin cikinta, ba na son ganin baƙin cikinta. Kada ka damu, yin tsakanina da kai alheri ne kawai. Allah ya ba da sa'a.
Ba Jago. Mutum ya ce ya nuna yana son ɗan uwanka. Ai duk wanda ya nuna yana son naka ai mai ƙaunar. To ko kai fa? Baka ga daɗin da na ji ba wallahi. Amma a ce mai son naka shine abokin gabanka?
Shi ma Faruk ai ba gaba nake da shi ba. Dan ban fahimce shi ba ne, domin ni na fi son zaɓa ƙanwata miji na gari wanda zai riƙe ta da amana, wanda ba zai cutar da ita ba. Shi ma Faruk da na fahimce shi yanzu ba gashi na yadda na amince da shi ba.
Tun muna raye ba ku yi zumunci ba, kanku a rarrabe, in muka mutu kuma fa.
Yaya, na gode, Allah ya bar zumunci.
Ki ji yarinyar nan ko?
To ko kufa, ba ku ga daɗin da na ji ba wallahi. Allah muku albarka.
Kin ji shi uba.
Yi.
A gaskiya da yadda na ga farin cikin nan naki, da na raba ki da Faruk hakika ban miki adalci ba. Ja'ira. Ba damuwa. Allah kai mu ranar auren.
Allah muku albarka. Allah sa a yi asa'a. Na ji daɗin haka. Yawwa, ai albarka sannu.
Dan matso mana daga ganin fuskar ki sosai a nan gurin. Kin je kin wani ɓoye. A'a.
Ka fa san nan ƙofar gidanmu ne, sai mun yi a hankula.
Ni ma ƙofar gidanmu ne tunda an bani ki. Ko? Kin san abin da yake burge ni yanzu? Yanzu hankali na a kwance. Saboda bani da fargaba in zo ƙofar gidanku. Bani da fargaba in haɗu da yayanki. Sannan bani da wata fargaba da za ta sa in ji tsoron haɗuwa da ke a ko'ina ne. Saboda yanzu an riga an bani ki.
Haka ne.
Amarya kin sha ƙanshi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
An na zama amarya kenan?
A'a. To kwana nawa ne an ce wai ma yayi amarya? Ai kwana kaɗan ne ko ba haka ba? Eh. Ki sa abin da nake so da ki. Yaushe rabon da a ɗauke ki a goya ki a baya. Yaushe rabon da a idan zaki bacci sai an lallashe ki an kwantar da ki sannan zaki bacci. Shekara nawa rabon da idan kina kuka za a ɗauke ki a lallashe ki har sai kin yi shiru.
An daɗe.
To, duk wa'innan abubuwan da na lissafa yanzu sun dawo a kaina. Ni ne zan riƙa yi miki duk abin da yake so a rayuwarki. Na zama mijinki.
Kalamanka suna samun natsuwa a cikin ruhina. Shi yasa ban san na rabu da kai. Wata rana zan mutu na zama gawa. Amma roƙon da nake, don Allah kada ka manta da ni.
Husna, na sha gaya miki a rayuwar nan ni babu abin da zai raba ni da ke. Kin gane? Da Husna da Faruk mutuka raba. Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba su. Ke mutuwan ma da za ta yi mana adalci ni da ta haɗa da ni ke kawai ta ɗauke mu ta tafi da mu.
Kai ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan magana daga bakinka. Faruk, tuntuni nake son ga Allah ya kawo wannan rana da za ka zo ka ce min kana so za ka yi aure. Alhamdulillah. Mahaifanka Allah Ubangiji ya yi musu rasuwa. Ni ne na riƙe ka, ni ne komai naka. Duk wani kunji-kunji naka suna kaina. Don haka ne ni ne na fi cancanta in fi kowa farin ciki da wannan rana. Ya zama ranar da za ka yi aure ka tsere wa sa'a. Domin an ce ana tausayawa saurayin da ya mutu bai aure ba. Kuma a ƙasar Hausa, Hausawa suna cewa angon lahira. Kamar wannan ba a santa. To wani al'amari na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Allah kuma Ubangiji ya taimake ka.
Amin amin. Na gode kawo, Allah saka da alheri. Na gode. To, sai an jima.
To masha Allah.
Audu Kuri.
Kai Audu Kuri, na zo ne in fesa maka warning. Ina so ka jawa Ebola kunne, ba fita daga harkar kanwata. Ka san ni, kuma ka san irin aiki na. In ba haka ba zan masa aiki. Ka san duk duniya ba wanda nake son ga farin cikinsa kamar kanwan nan tawa. Kuma babu wanda ba na son ga ɓacin ransa kamar kanwan nan tawa. Ina fata ka fahimta.
Hai! Jaku ƙarya kake, barin gaya ma. Har yaushe wuyanka ya isa yankan da za ka zo ka samu Audu Kuri ka ce za ka yi masa kashedi? Ba a yi min kashedi, ba a gaya min in ji, sai dai duniya ta sanar da ni, take na kenan. Baka san duk garin nan ba wanda bai san Audu Kuri ba, ba a gaya min. Kuma duk mutumin da na sa a gaba baya kai ni kar, sai dai ni na kai kar. Ni nake nasara fa duk tafiya.
Ba ya ba da ƙanwarsa ba. Allah ya kai mu, za mu zo tishi.
Jimana, ba da kai nake ba, da uban gidanka nake yi. Shi nake fesa wani, na san ya isa ya wadatar da kai. Ka fahimce ni? Ina jin ka. Ina jin ka.
To barin gaya ma, to barin gaya ma, idan kai har mara kunya ne ka ƙara dawowa ka ce za ka yi min kashe ni, in dai ka ga ɗa zan rura maka. Haihuwa ɗaya horon jiki, ba a gaya min in ji sai dai duniya ta sanar da ni. Ni ne na gagarin hukuma, wannan hukuma ba ta gadda take ja da baya. Hausawa ba za mu tashi ba, sai dai mu ɗan matsa ko ɗan kaɗan.
Aboki da iko Allah, sai ka ce ba yau aka sa bikin nan ba.
Eh,
Gashi har ya zo.
eh. Kai ba ka tsaya kana ta da ka ci kaza ka ci kaza ka ci kaza. To kaga yanzu da Allah ya riga yi komai, idan Allah ya riga ya kaddara. Kamar wasa shi ga ya zo ya har ya wuce.
Yi fara lokaci.
Wallahi, wallahi.
Wai, ba ga aboki da babban riga.
Ban gane ya kaga abokin ka abokin.
Yi ba da.
Oh, ban saba sa babbar riga ba ne ko me?
To ni dai ban saba ganin ka da ita ba.
To shikenan za ka gani.
Yi to za mu gani ɗin. An gogu.
Ah. Wane irin ango kuma?
Yi to angon gobe mana.
Tun kafin a ɗaura auren ka ce ma ango.
To angon gobe nake nufi ai. Ka Allah nuna mana ranar da dai.
To shikenan. Amin.
A'a.
Ka manta abin da aka ce ka faɗa.
Yaya? Me ya faru? Biyo ki da gudu haka.
Ina katan nan?
Eh, eh.
Ebola. Shine ga muna raban cingam. Shine sai ya biyo ni da gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai na me? Wai har yanzu wannan masifar ba za ta tsaya haka ba? To bari yayanki ya dawo.
Ah, Umma, dan Allah kar ki gaya wa yaya.
Na gaya ma yayan.
Kin ga hankalin kowa yana kwance, idan kika gaya mai matsala za a samu. Kwana nawa ne ba sai ya ƙara gani na ba. Aure ina ce zan yi, ba zai ƙara gani na ba ai.
Wannan masifa da me yayi kama? Wannan abu ba zai ci ya ƙare ba?
Shingom ɗin a wajen na watsar.
Amma ni da kin banni na gaya wa yayan ya ɓaɓɓalla shi.
Ban shiga ci.
To shi kenan. Allah ya tsayar haka. Shiga ki huta. Wannan masifa na Ebola. Tun da dai ka ji an ka gaisu wannan an raba abin bikin nan sai ka bari ayi a kai.
Huhu oga. Billahi lazi sai ma ranar.
Allah dai ya biya.
Billahi lazi dole mu rintar zunubi. Dole mu shana oga.
Abin da goga ya faɗa gaskiya ne.
Kware kwa da gwalo.
Muka yi rintan araki ma a wani ƙananan bukukuwa, ballantana na ƙaramin ƙanwanmu.
Wannan gaskiya ne.
Abajagu.
Na gode samari, ai ba zan hana ku ba. Eh, wannan ni kaina wannan bikin jira nake sai ma ranar. Eh, Allah nuna mana.
Ba ƙarya.
Kai ke na gode.
Ai oga, a wannan rana za mu yi yankan kuɓewa. Ye? Kai ka san cewar muka ɗauki lokuta ba mu sha jini ba ma jin daɗi.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne da gwalo.
Oga, ina neman wata alfarma a gunka. Ya kamata ranar na ɗauko mana wani mai tafi haka kamar irin su Adahama. Mu gwangwaje oga. Domin je garin wasu ma mun yi ballantana namu.
Allah ya biya.
Bikin kanwanmu.
Na gode uga.
Ni kaina ina wannan tunanin.
Na gode uga.
Ni kaina ya kamata in samu wani makaɗi wanda zai zo a taya mu cashi a wannan rana, ko ba haka bane?
Abu da abinsa.
In gwa sigarin na yi mata kwaba. Yi mata kwaba na saboda kanwata za ta yi wuciya ta ga ina sha kuma ba kima.
Gun yaran nan ba suna da kai.
‘Yan mata, ina hanya.
Wallahi ina wuni.
Lafiya. An baro gidan ƙalau.
Lafiya ƙalau. Husna ko tana nan?
Husna yanzu take maganan ku. Ta shiga ta yi wanka ta gyara wai ta je ta ɗauko ku ku je rabon goro.
Ok, Allah sarki.
Ina kika baro Khadija?
Wallahi ta ce idan mun shirya mu je mu same ta.
To shikenan, ba damuwa. Bari in kira miki ita. Husna! Husna! Husna!
Na umma.
Fito mana. Ga wace ce da suna? Suna sha'afa sunanki. Ta zo.
Ni ko kwalliyan ma ni umma wallahi.
Ke dai haka ne kike so ki riƙa yawo buguzun buguzun kamar ba amarya ba?
Ina Khadija?
Ta ce mu je mu same ta mun shirya.
A'a. Umma wai me yasa Khadija take min haka ne?
Ba a faɗa a harkan biki.
Khadija komai kullun sai ta sa raina ya ɓaci fi sabilillahi. Ta san wannan abun in ba ita ba zai yi ba wani abu.
Ke dai abin biki ne, babu wani ɓacin rai a ciki, ku wuce ku je ku ɗauke.
Je shikenan.
Ke ma ɗin wani shiri kika yi? Tuntuni mintin ki nawa a ɗaki, gashi inda na baki haka dai kika kuma fitowa.
Umma, za ki kira mai gyaran jikin ta Dilka. Dilka. Dan Allah ni umma kira ta.
Kar ki damu yar autana, za a miki. Amarya, amarya.
Ke!
Bushiyar ba nan naga ta keto ba ne. Ita fa bushiya in ba ka yi turare ba fa ba ta kamuwa fa.
Ai Audu kuri.
In ba ka yi turare ba.
Na yadda ita. Yadda ita. Ashe kai ƙaramin mara kunya ne? Gani ga ka nace yau gani ga ka. Kai ashe ƙaramin mara kunya ne? Kai ka rasa wanda zaka ƙwace sai mata. Banza wa bi jibe ka da Allah. Kai da zaka tara maza, mu da muke tara maza, muke da mai da maza mata, kai matan zaka tare. Kawo ta.
Mun ce maka tana gida, tana gida wallahi.
Gida ka gaita?
Wallahi Allah ya ɗauko, wallahi Allah.
To ka ɗauko ta.
Tana gida wallahi Allah ya ɗauko, wallahi wallahi Allah ya
ɗauko. Ka ɗauko ta ko.
Renin wayo kawai.
Ƙarya suke ba za su iya ba, da mu ake zuwa da mu ake dawowa, sai ni kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa. Wane rago da rigar saƙi Allah! Maza bisa kanku ba mata ba, aradu. Sai ni amanan mutanen Dala, sai ni amanan mutanen Adakawa, in ta rintsi amana ta kai wa 'yan ƙofar Nasarawa ɗan farka. Ni nake zuwa bakin asibiti in taro ya taro, mata suna tsaka da cinikin ɗanyen kaya, ni nake zuwa in tarwatsa wajen ɗan farka kai. Ni nake zuwa idan taro ya taro, gwamnati ta haɗa taro in ba a sa da mu a ciki ba, muke tarwatsa taron kai. Yahuhu!
So jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan guri da muka daɗe muna jira, wato auren saurayi wanda muka daɗe muna jiran aurensa, wato Faru da amaryarsa Husna. Jama'a ku ba su hannu. Rap, rap, rap. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan taro muna so mu fara gabatar da shi kamar yadda aka tsara. Jama'a da Allah ku ƙara ba mu hannu. Rap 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 rap. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira babban mawaƙinmu shahararre wanda muka daɗe muna sauraro kuma jama'a gari suna jin sa, wato DJ Kaca Kaca. Jama'a kuma shi hannu. Rap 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 rap. Yawa jama'a, ga DJ Kaca Kaca zai gabatar muku da waƙar Faru da amaryarsa Husna.
Music.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba. Sama allan gide, allan gidage, allan gide, allan gidage, ku girgiza, ku juya, ku girgiza, ku juya, ayi mamar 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 mamar. A'a kai sama, ai sama, ai kasa, sama, kai, a'a ha, a'a muje. Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Da farko na kira Jalla sarki, wanda ke ta sarrafin duka mulki. Ka kara salatu ga gun ma'aiki, da nabi manzo sadauki. Sa amarya har da ango na kirki, da ni Gwanja mawaƙin amarya, amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Ayya da yalla iyalla aure da ƙauna, ga amarya da ango dangi na juna. Sai ku daure ku yi zaman amana, dan da ganin ku fa kun yi dace da juna. Ba amarya babu ango a rana, ku yi zaman ku kalau kalau kun jike ke amarya.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Ke ya share ruwan ido ke amarya, idan kuwa yanzu kin kama hanya. Auren so kika yi ba kiyayya, in kin ƙyale kawaye a baya. Wanda yake zuga ya ji kunya, dan kuwa gashi kin zama amarya ta ƙauna.
Ke kika ce kina so amarya, da ba ki so da ba ba ki shi ba.
Ya amarya ta ango albishirinki, ki yi zaman kalau da mijinki.
Chumi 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 chumi. Sama. Hey. Ah, ta. Sama. Mai da gida juya da sauri idan ba bakin ciki za ki yau ba. Sama.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ta tafi ta tafi ɗakin ta amarya. Ku ga waye ku biyo ta a baya baya baya. Aure ne na so ba kiyaya kiyaya. Gashi zaman ku ai an gida ce ya amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ai, ga amarya da ango yau sun ka ture. Ku yi zama da kalau kalau kar ku ware. Da aure yana raka aure. Da na biki mun tafi tare amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ga amarya da ango da ƙauna. Kun yi zaman ku cif da cif za mu nuna. Batun na gan ku yanzu a rana. Aure na ƙauna da kika yi yau amarya, ya amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ke, ke, majigida ki juya da sauri. Ga amarya da ango sun cimma buri. Sun aure juna, kasu sun zarce gori. To ku bi su a baya dangi na ango da na amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Ai gwanja wannan tambarin ni na doka. Ɗaya cikin kicimin mai tsale yanka. Bai san gani na gaba lamba ku doka. 08069 sai ku ɗauka. 42 10 46 kuma ku ɗauka. Rima House Zurat muke babu shakka. Lamba 14 yara biyu zakan dan ku doka. Zurat muke mun fita amali da waƙa ta amarya.
Mai jigida juya da sauri, idan ba bakin ciki za ki yi ba.
Kai, a chumi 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 chumi. Sama. Kai. Ah, ta.
Me kenan kuka aikata? Me kuka ɗauki rayuwarku ne? Ku dinga zuwa ku ɗauki makami, ku riƙa saran mutane, kuna zuban musu da jininsu a cikin jikinsu. To idan ba ku sani ba, bari in gaya muku. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce idan musulmi guda biyu suka haɗu, wannan da takobi, wannan da takobi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal qatil wal maqtul finnar. Wanda aka kashe da wanda i kashe din duk gabaki da yan wuta ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, wanda i kisa mun ji dan wuta ne, amma shi wanda aka kashe menene haƙƙinsa shi kuma zai shiga wuta? Annabi ya ce musu, ya ce eh, shi wanda aka kashe shine yafi kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, dama ce bai samu ba, shi wannan ɗin shi ya kashe shi. Ina za ku dosa a wannan rayuwa? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin ya ce man hamala alaina silaha, duk mutumin da ya daga mana makami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa minna, baya tare da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
baya tare da mu. Duk mutumin da aka ce baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne. Duk wanda aka ce baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam mumini ne. Wanda baya tare da jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ne, kafiri ne kenan. Idan mutum ya amsa sunansa a kafiri, menene zai amfana da shi a rayuwarsa? Duk cikin kunnan babu wanda baya la ilaha illallah, babu kuma wanda baya fuskantar gabas yayi sallah. Amma kun manta da cewa duniya har yanzu mai fuskantar gabas yayi sallah zaginsa take, ɗaukarsa take yi, terrorist, ɗan iska, munafiki, mucuci, duk wata fitina ce ake cewa mu muke yi. Ashe wannan ɗaga takobin da kuke yi za ku sari junanku shi yake nuna ashe eh haka ne. Kun cutar da mu, kun ba da mu. Wannan masifa da musulunci da musulmi suke ciki a duniya.
Wai Audu Kuri makarantar da ka kama ne kuta.
Kai da Allah malam gafara can, ana maganar Allah. Kai
Saurara kaji, mu ma fa mun fika fuska fuska wallahi.
mu duk maganar da ake, in dai aka ce Allah aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ai kuma an gama kenan.
Gaskiya ne Audu Kuri.
Kuma aka ramu kallawo, na ji daɗin yadda ka kirawo mu, kamar yadda ka kira mu ka yi mana wa'azin nan, na ji daɗin sa malam. Ba don komai ba, duk mutumin da yake kan wata turba ta rashin daidai aka samu wanda zai man nasiha, to Allah yana son sa da rahama. Alamun nasara kenan ga ɗan adam. Na gode malam, kuma insha Allahu rabbil alamina ba za a ƙara samuna da irin wannan lamari ba insha Allahu malam. Ai duk abin da aka ce Allah aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai an gama malam. Eh, kaga wannan malam, to yadda na bar nonon mahaifiyata na bar wannan makamin malam har abada.
Wai ma ajiye?
Dole ma mu ajiye man. An ce annabi wanda Allah i duniya da lahira ma dan shi, ba fa wani abu da Allah yake gani fa sai annabi. To kuma mu sai mu kibi. Ha ba. Mun gode malam.
Assalamu alaikum.
Alaikumus salam.
Wa alaikum salam.
Gaskiya malam na ji daɗi kamar yadda kai bayani. Kuma dama ni wannan harka na santa, na san illarta, kuma na san duk matsalolin da suke ciki. Hakika wannan bayani naka ya ƙara mini a zuciyata, na samu sauƙi. Kuma in Allah ya da malam, na yi alkawari kamar rana irin ta yau ba zan ƙara ɗaukan makami da in sari wani ɗan uwana ba. Dama su ne suka fi hassasawa abun, shi yasa muke yi don mu kare kanmu.
Suke faɗo mana ba.
Amma da izinin Allah na bar wannan harka ga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi malam ban taɓa kisa ba, amma dai na sara, amma in Allah ya yarda
Kai annabi fa aka ce, an ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma me na magana?
kenan ba wani abu.
Haba.
To alhamdulillah. To ƴan uwa albishirinku. Babu mutumin da zai tubo Allah Ubangiji bai yafe masa ba ko me yake. Na ji daɗi, in ya so ku tashi ku tafi, na sake neman ku.
Shikenan malam, na mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode malam insha Allah. A a wallahi.
Kai ma banza ne. Ai kai da kake ɗauka abun.
Wallahi Allah. Amin.
Allah ya tsare gaba.
Mun gode.
Ai ai ai.
Ba ko ba ko
Ai mutumin da aka ce.
Kuma ya wuce.
Ba wani kace na ce.
Insha Allah.
An zama abin da.
Mu je mu je mu je mu je mu je.